Barkanku dai, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wani sabon shiri na 77%. Shirin da muke tattauna muhimman abubuwa domin ku matasan Afirka. Sunana George Okachi, ni ne jagoranku na yau. A wannan makon muna son mu tattauna ne game da cikin shege da kuma auren wuri ga abin da zai kawo. Mun haɗu da Bibata, wata 'yan rawar da take amfani da fasaha don nema wa mata masu aiki 'yanci. Mun tattauna da ƙananan yaran da suka haihu akan irin yadda goyon ciki ya canza rayuwarsu. Mun kuma game da matashiya 'yar ƙasar Namibia da ta tsere auren wuri. Muna ɗauke da wasu batutuwa masu zafi da za mu tattauna a kansu cikin wannan shiri. Sai dai za mu fara gamuwa da 'yan rawar nan ta ƙasar Mali, wato Bibata Ibrahim Maiga. Mazauniyar Bamako ce mai fasaha, tana amfani da kalamai na hikima don yin jawabi game da rashin daidaito a jinsi. Wannan 'yar rawa mai ban mamaki ta saka kafafunta a ƙasashen duniya, amma a gida wato Bamako. Da ta dage akan kiran a kowane lokaci a girmama mata.
Dube ni! Ni mace ce, ina kula da iyalaina. Don kawai ina mace ba yana nufin ba zan iya jagorantar ƙasata ba.
Je m'appelle Bibata Ibrahim.
Sunana Bibata Ibrahim Maiga, ni mawaƙiya ce, 'yan rawan wasan kwaikwayo da kuma tafinta. Sannan kuma a halin yanzu ina tare da ƙungiyar wasannin Faso Dance wanda Singa Aimin Kwalabit yake jagoranta.
Bibata tana cikin shigarta, tana yin wasanta ita kaɗai akan titunan unguwarsu da ke Bamako. A ciki take nuna irin yadda mata ke faman faɗi tashi da kuma samun karramawa.
Je porte des mini-jupes.
Ina sanya ƙananan fatari da ƙananan riguna, ina kuma yawo a cikinsu ne wuni guda. Hakan baya nufin ni karuwa ce, baya nufin cewa ni ta sayarwa ce, ko cewa ni yarinya ce mai arha, ko kuma ina nuna tsiraici don na ja hankalin mutane. A'a. Ku kalle ni, don kawai ina mace ba yana nufin ba ni da aikin yi ba. Ina da ƙa'idoji.
C'est juste que j'ai
Ina da ƙa'idojin da nake girmamawa waɗanda ke sa ni nake girmama kaina kuma suna sa mutane suna girmama ni. Kun gane?
A cikin aikin nata, Bibata tana amfani da dabarunta na matsayinta na 'yan rawa wajen yaƙi da ayyukan mata a al'adance.
Ça parle de
Akan wata mace ce da take neman aiki, aka ce mata, amma kyawunki ya wuce ki yi aiki, saboda yadda kike da kyan nan ba kya buƙatar ki yi aiki. Zo, zan aure ki, ko kuma za ki zama budurwata, ko kuma farkata. Zan ba ki kulawa, zan saka ki a gida mai kyau, sannan kuma zan ba ki dukkan wata kulawa.
Bibata ta taɓa samun kanta a irin wannan yanayin ko irin kallon banza da ake yi mata aikinta don kawai tana mace.
Akwai lokutan da na karaya, na so na haƙura na janye. Ina son na rabu da komai, amma a lokacin akwai wani abu a cikin raina da baya son na haƙura. Na san cewa akwai wata rana da komai zai yi kyau. Daga ƙarshe idan mata suka hau cancan sama, ina fatan dai maza ba za su yi hassada ko su ji ƙyashi ba, domin akwai ɗan kishi kaɗan. Sai dai wannan baya nufin babban abu ne, an riga da an saba.
Maza ne suke da rinjaye sosai a cikin ƙasar Mali, kuma wannan na nufin akwai tafiya doguwa kafin a cimma daidaito.
Duniya tana canzawa ne kuma a ganina lokaci yana tafiya, waɗannan abubuwa za su canza, kuma waɗanda suka kasa ganewa su ne za su sha wahala.
Tabbas kuwa watakila wasu ba za su ji daɗin canji ba, amma ita Bibata ta ce idan mutum bai fahimci muhimmancin daidaito ba, watakila yana dab da shan wahala a kan kansa. Eto, magana tana canzawa a rayuwa. Bari mu tattauna game da cikin shege ga ƙananan yara. Saduwar da babu kariya ita ce dalilin da ya sa ƙananan 'yan mata suke tsintar kansu da samun ciki babu zato babu tsammani, amma akwai tarin dalili dangane da wannan ɗin. Edith Kimani cikin muhawararmu ta kan titi ta tunkari garin Windhoek cikin ƙasar Namibia domin ƙarin bincike.
Barkamu da saduwa cikin shirin 77%. A wannan makon muna cikin garin Windhoek a ƙasar Namibia, a taƙaice dai cikin Havana, wato unguwar da kuke hango a bayana, domin a gidaya an gano cewa ƙasashe masu ƙarancin tattalin arziki sun fi fuskantar matsalolin cikin shege kuma haihuwar da 'yan mata ƙanana suke yi idan aka kwatanta da ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki, musamman ma wannan yankin. Ku duba ku gani, wannan ba ƙaramar matsala ba ce ba. Wannan shine dalilin da yasa muka zo nan, kuma muna son mu gano me yasa ake samun wannan matsalar, menene yake biyo baya, kuma me za mu iya yi domin mu kawo ƙarshen abin. Waye ya fi dacewa da amsa wannan idan ba wasu 'yan Namibiyan ba? Kuma za mu fara ne da By Grace. A zahiri dai yanzu haka duk a tsorace take, amma babu komai. By Grace, kin kasance uwa duk a ƙarancin shekarun ki, kuma hakan ya yamutsa hazo a nan Namibia. Kin samu ciki a ƙarancin shekaru. Ko za ki iya gaya mana menene ya faru?
Iyayena sun gama jana'izar kakata, sai suke ta faman kai kawo a ƙauyen. Amma lokacin da suka gane ina da saurayi, lokacin ne suka fara min tambayoyi kamar kun taɓa saduwa da shi da dai sauransu. Ni kuma na gaya musu i, mun sadu. Bayan faruwar haka sai na gaya musu cewa bana ganin al'adata tsawon wani lokaci.
Me yake tunani a ranki to?
To a gaskiya na shiga matsananciyar damuwa sosai, kuma na rage cin jarabawa a makaranta sosai. A lokacin sai na yi tunanin zubar da cikin da dai sauransu.
Wato kin yi tunanin yin haka amma kin fasa aikatawa. To shi saurayin naki shekararsa nawa ne?
Shekarar shi 21.
21, ke kuma 'yar 14, kike soyayya da ɗan shekara 21.
Eh.
Amma yanzu kin koma makaranta ne?
Eh.
Amore, ke baki samu damar komawa makaranta ba, kina aiki a shagon ɗinki ne a halin yanzu. Shin kina samun ciki ne ka daina zuwa makaranta ko kuma me ya faru ne?
A'a, ina zuwa makaranta har sai da ciki na kai wata 8, sannan kawai sai ruwa ya tsinke min a makaranta.
Ruwa ya tsinke miki a makaranta?
Eh.
Za ki iya bani labarin abin da ya faru? Ina nufin a gaskiya waɗannan abun da ban mamaki, kina aji ne ko kina farfajiyar makaranta?
Muna zirga-zirga. Eh, kamar dai muna ƙoƙarin canja aji.
Shin naki saurayin babba ne?
Eh, nawa ya ɗan manyanta, ya kai kusan shekara 25. Amma dalilin da yasa na yi saurayi mai ɗan shekaru saboda ina buƙatar tallafi ne, kin gane ai, kamar kayan tsaftar jiki da ire-irensu.
Su kuma iyayen naki ba za su iya miki waɗannan ba, da mamaki?
Eh. Amma shi saurayin ƙin amincewa ya yi da na gaya mai ina da ciki har sai da na kai wata 8, a lokacin ne ya amince ina da shi.
Eh.
Saboda mun je gwajin DNA.
Bari mu je gurin Immaculate, tana wannan ɓangaren, ta kasance babbar mai yin nazari, mai bincike yake nunawa?
Ɗaukar cikin shege ga ƙananan yara gaskiya ba ƙaramar matsala ba ce. Gwamnatin ƙasar Namibia tana da wani abu da muke kira tsarin kula da ilimi da bayanai. Adadi mai yawa a gaskiya na ɗaliban da suke dawowa a yanzu sakamakon cikin shege ne. Cikin shege a yanzu za ki iya samun kusan kaso 100 cikin 40.
Cikin ƙananan yara.
Wannan shine abin da ke faruwa.
Kaso 40.
Wannan shine dalilin da yasa ɗaliban ba ma sa so su dawo makaranta.
Lallai. Shikenan, zan so na yi magana da kai. Yana ina ne West? Yauwa, gashi nan. Me ya jawo adadin cikin shege na ƙananan yara ya yawa haka?
Ƙananan yara da yawa suna gamuwa ne da magidanta ko kuma wakilai 'yan samari.
Eh.
Wato akwai wasu waɗanda su ɗanyen jini ne.
Me kake nufi da ɗanyen jini?
Ɗanyen jini shine kamar na ce ina alfahari da kai, ina so kuma na sami yarinya 'yar shekaru 15 ɗanya. Mu a gurinmu wani abin barkwanci ne ko kuma abin nishaɗi.
Kai. To shikenan, bari mu ji daga Frida. Waɗanne ire-iren labari kika jiyo daga bakin mutane?
Yawancin 'yan mata sun kasance, zan iya cewa suna samun ciki ne duk labaran da muka samu. Mutane da suka shafi al'adar gargajiya a al'adance, an wajabta miki cewa kada ki bi namiji idan ya tunkaro ki a matsayinsa na wanda ya riga ya girme ki. Da farko dai shi wannan mutumin mai yin laifi ne, mai yin fyaɗe ne, ya sadu da yarinya mai ƙarancin shekaru. Wannan fyaɗe ne, ni kuma a ganina jikinta bai yi ƙwari ba a shekara 14. Jikin bata yi ƙwarin da za ta iya jure wannan wahalar ba. Ya kamata a baki zaɓin idan kina son zubar da ciki ko kuma domin gaskiya kin yi ƙanƙanta sosai.
Haka ne, me da me kundin tsarin mulkin ƙasar ya tanada game da haramta ko halastar da zubar da ciki a nan gurin?
Sai idan da sharuɗai guda uku, idan ban manta ba sharuɗai huɗu.
Eh, a tsarin doka zubar da ciki halal ne, amma yana halasta ne kaɗai a ƙarƙashin wasu 'yan sharuɗai masu tsauri. Idan aka zartar da su, to an aikata babban laifi. Wato idan aka aiwatar da shi ta bayan fage, za a kama mutum kuma za a ci tarar shi 5,000 ko kuma ɗaurin shekara 5 ko kuma duka.
To wato Immaculate, a gani na game da irin abubuwan da muke ji, adadin yawan zubar da ciki ba mamaki yana karuwa kamar yadda ake samun yawan cikin shegen ƙananan yara.
Eh, muna samun labaran 'yan mata ko kuma ƙananan 'yan mata da suke zubar da jini, wani lokacin ma har su kusan mutuwa. A gaskiya labarin akwai ban tsoro. Batun nemo hanyar da za a daina zubar da ciki a ƙasar Namibia lamari ne da yake buƙatar kulawar gaggawa, kuma shi ya kamata a ce mun sa a gaba yanzu.
Eh.
Na ƙagu na ji abin da Simpson zai ce, na ji nashi ra'ayin. Muna da 'yan mata da suke cewa zubar da ciki shine ya kamata ya zama mafita, musamman ga ƙananan yara mata. Ka gane ko? Coci ta fito fili ta haramta hakan. Shin babu wani matsakaicin ra'ayi ne ta kowace fuska?
Ba na tsammani a matsayinmu na 'yan adam muna da 'yanci da za mu ɗauki rai. Ya kamata mu tallafa uwa a lokacin da take fama da wani abu.
To Frida, akwai abin da yake son ki faɗa ma baki daure ki ci gaba.
Ya kamata a ba mata zaɓi, saboda Simpson ya ce ya kamata a bar mata su yanke hukunci. Amma shin da gaske an tuntuɓi waɗannan matan da tausayawa? Wane irin yanayi kuka shiga da kuka ɗauki waɗannan jariran har izuwa yaye?
Kin yi tambaya mai muhimmanci wadda by Grace nake son yi wa ita. Wane irin tsananin damuwa kika tsinci kanki a ciki da kika samu jariri kina 'yar shekara 14? Gashi kuma ba shirin haihuwa kika yi ba. Yaya abin yake a cikin ranki kamar yadda Frida take faɗa?
Wasu lokutan nakan ji bana son zuwa makaranta ko kuma coci. Har ta kai a zahirin gaskiya a halin yanzu tun da na haihu gaskiya ban sake zuwa coci ba, kuma kunyar mutane nake ji kamar watakila mutane za su ringa min kallon kamar wadda ta aikata babban zunubi. Kuma
Bani labarin yadda rayuwarki ta kasance bayan kin haihu.
To gaskiya ba abin da zan ce saboda iyayena sun taimaka min tun da har sun ɗauka min mai raino.
Shikenan Immaculate, a zahiri ba kowace bace za ta samu gatan da iyayenta suka ɗaukar mata mai reno har ta samu damar komawa makaranta. Shin waɗanne illoli suka biyo bayan cikin shege a cikin al'umma?
Sukan bar makarantar ne kwata-kwata saboda yawancin 'yan matan sukan samu kansu ne a cikin wani irin yanayi idan abokan tarayyar tasu suka ƙi amincewa da cikin. Ta ɓangaren iyayensu kuma sukan samu musgunawa da tsangwama da ɗora musu wasu abubuwa na daban. Don haka barin makarantar shine mafita a gare su. To wannan shine abin da ya kamace su saboda babu wani abin da za su iya yi kawai.
Ni kuma na taɓa karanta irin wannan. Akasarin 'ya'yan cikin shegu suna girma ne su masu haifi 'ya'yan shegu tun da ƙuruciyarsu. To yanzu bari mu yi duba kan samun mafita domin kuwa wannan ita ce matsalar da ake fuskanta a duk faɗin duniya musamman a nan Afirka. Menene abin yi saboda nan da shekaru 10 zuwa 20 ba za mu samu ƙarin wasu cikin ƙananan yara masu yawa ba?
Ni dai a karan kaina zan ce mu halastar da zubar da ciki, amma idan ba za ku goyi bayan zubar da ciki ba, shikenan ba sai kun yi ba, amma dai ya kamata a ba mutane zaɓin abin da ya dace da su.
Shikenan da kyau, Immaculate ɗan daure ki hanzarta.
Akwai abubuwa munana da suke janyo yin ciki kamar fyaɗe ko karanta, amma kuma akwai matsaloli. A gaskiya muna buƙata a ce mun dawo da jin daɗi da nishaɗi da kuma kima cikin al'ummarmu.
Eh, lalle wannan ya mun.
Domin a daina kyamar yin jima'i a dawo da shi kuma domin waɗannan 'yan mata ko matasa su saka a cikin ransu cewa ya kamata su san duk wani abun da ya kamata su sani tunda sun riga sun san mu'amala ta saduwa.
Shikenan mun ka ƙarshen wannan muhawarar kuma ina son na ji daga bakin 'yan matan nan guda biyu.
Ni zan so a ce 'yan mata su dinga amfani da kayayyakin kariya a koyaushe, amma wasu lokutan kayayyakin kariya suna wuyar samu. Shi ma wani abu ne, duk lokacin da babu idan kin je za ki tarar da babu.
Na gode, by Grace fa.
Ban ce ya kamata ku je ku ciki ba, amma idan kin samu kanki da ciki, to ba abin tashin hankali ba ne.
To a gaskiya wannan yayin mun gaskiya wannan shawarar ta daidai ta zo ƙarshe. Ba abin tashin hankali ba ne idan kin samu cikin shege kina ƙaramar yarinya, amma abu ne mai mahimmanci idan muka yi duba game da abubuwan da mutane suke faɗa, ilimi shine mai mahimmanci. Haka ya tabbatar da yadda muke gabatar da shirin kamar kullum. Mun gode da jimirin kallo.
Godiya mai yawa Edith, idan kun kasance cikin al'umma mai irin wannan ƙalubale, menene zai zama mafita gare ku? Idan kuna son kallon cikakkiyar wannan muhawarar yana nan a cikin tashar mu ta YouTube DW 77%. Ku tabbata kun yi sharhi akan wannan al'amarin. Yanzu dai mun ji daga bakin ƙananan yara iyaye biyu da kuma halin da suka tsinci kansu a ciki, amma su kuma ƙananan iyaye mazan fa. Kuma hakan ya sa na tuno da wasu abokanai na guda biyu waɗanda ba sai na ambaci sunansu ba, a ranar da suka sami labarin cewa sun yi wa 'yan matansu ciki, ba ku ga irin tashin hankalin da firgici da rashin tabbacin da suka shiga ba, ta yaya suka ƙarke. Wannan labarin sai wataran. Yanzu dai ga rahotonmu na Girls of Mute wanda Sylvia Adhiambo ta gamu da wani ƙaramin saurayi uba a Nairobi. Ga dai abin da ta nemo mana.
An Faɗi abubuwa masu yawa game da ƙananan 'yan mata da suka haihu, amma an yi tuya an manta da albasa. Ƙananan iyaye samari, yawancin samarin nan na al'umma na mantawa da su, a kuma yi watsi da su. Sunana Silbiya, ina cikin Nairobi a rahoton namu na Girls Up. Yau za mu mayar da hankalinmu akan Amosi. Ya tsinci kansa a matsayin uba yana ɗan shekara 17 a halin yana ɗan makaranta. Amosi yana da budurwa da yake ƙauna lokacin da yake karatunsa na aji 11. Ita kuma tana ƙasa da shi da aji 1. Shi yake taimaka mata dursanta na gida. Iyayensu sun saba ganin su tare da juna.
Kin san mu mutane ne kuma muna da sha'awa, ita tana da sha'awa, ni ma haka. Amma duk da haka ba mu taɓa faɗa wa junanmu cewa muna ƙaunar juna ba. Sai dai kawai abun ne ya faru haka sidda. Kawai mun fara soyayya ne.
Amosu da masoyiyarsa sun fara saduwa da juna, ita kuma ta ɗauki ciki.
Hankalina ya tashi saboda yarinyar 'yar makaranta ce, ni ma kuma ɗalibi ne, dukkanmu karatu muke yi, kuma lamarin ya shafi harkar karatuna.
Tunanin menene ya zo maka? Baka yi tunanin ka zubar da cikin ba?
A gaskiya wannan bai zo min a raina ba saboda irin yadda tarbiyyata na taso da ita, ana ganin girman rai a cikin al'ummarmu, abu ne mai wahala na shawarce ta mu zubar da ciki.
To wane mataki ka ɗauka? Wane abu kai daga nan?
To tunda ina jin tsoro saboda iyayena suna da zafi, hakan ya tilasta min zuwa wani garin, wato Kibera, inda na ɗauki wasu makonni ba a san inda nake ba. Daga baya na dawo bayan an gama shawo kan matsalar.
Sai dai lokacin da Amos ya dawo an kama shi saboda sabuwar doka ne a nan ƙasar Kenya ga yara ƙanana su aikata aikin zina. Haka kuma irin waɗannan laifuffukan da suka haɗa da masu ƙananan shekaru ana tuhumar su ne daban da wanda suka ƙunshi na manya a ƙarƙashin wani tsari da ake kira tuba. Dokar yawanci na aiki ne akan ƙananan yara da suka aikata jima'i bisa yardar junansu.
Mai gari ne ya bani shawara akan kada na daina zuwa makaranta, kuma ya shawarce ni da na dinga zuwa kullum ba fashi. Sai ya kira ni, ya kira iyayena, ya kuma gaya musu shi zai ɗauki nauyin jaririn da kuma yarinyar. A nan ne na sami 'yancin kaina har na koma makaranta hankali a kwance.
Duk da haka baban nashi bai ba da tallafin da ake buƙata ba. Amos yanzu ya zame masa dole ya ɗauki nauyin da ke kan magidanta domin tallafa wa sabbin iyalinsa. Yarinyar da ta bar zuwa makaranta a halin yanzu ta haifi ɗa namiji. Wasu lokutan Amos yana karɓar hayan wannan mashin ɗin don yin acaɓa domin ya biya buƙatar da ke gabansa.
Ina yin wannan sana'ar ne don neman abinci saboda halin yanzu ina da 'yancin kaina, kuma a taƙaice ni uba ne, kuma ina ƙaunar iyalina, ina ƙaunar yarinyar. Don haka ne ya kamata na ɗauki nauyinsu, bai kamata na zauna ba. Ba zai yiwu haka kawai na zauna ba saboda da ni suka dogara. Saboda haka dole na farka da safe na fito nema. Duk wannan ina yi ne saboda neman abinci kuma ina yi ne saboda ina ƙaunar su.
Har yanzu yana fama da tsangwama daga ahalin yarinyar ta haifa mishi ɗansa. Amma Amos ya ce ya tsaya kai da fata har sai ya gyara saɓanin da aka samu da ya shiga zuciyoyinsu.
Amos, ina maka fatan alkhairi kai da iyalanka. Mun kuma samu wasu 'yan sharhohi kaɗan daga shafinmu na Facebook. Prince J daga Cameroon ya ce wannan ya yi ƙoƙari matuƙa. Sannan kuma matakin da wasu hatta daga cikin magidantanmu har yanzu sun kasa iya ɗauka cikin al'ummarmu a halin yanzu. Mun kuma sami Jenerica Lokonya daga Kenya take cewa a ƙauyenmu ina jin bai wuce ɗan shekara 19 ko 20 da haihuwa ba, amma yana da 'ya'ya shida, shi da matarsa. Kai, Jenerica, wannan ba ƙaramin nauyi ba ne ga kowa ga kowa, musamman ma ga wanda yake da ƙananan shekaru. Yanzu a wani yanayin ciki ga ƙananan yara mata yana tafiya ne kai ɗaya da auren wuri. Duba da abin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana, a halin da ake ciki yanzu kusan mata da ƙananan yara miliyan 650 a faɗin duniya aka yi wa aure ƙasa da shekaru 18. Idan kuma abubuwa ba su canza ba, za a ƙara yi wa ƙananan yara mata miliyan 170 aure nan da shekara ta 2030. Majalisar Ɗinkin Duniya ta so ta kawar da auren ƙananan yara gabaki ɗaya, sai dai da alama akwai aiki mai yawa nan gaba.
Yanzu haka a Namibia kusan ɗaya daga cikin duk 'yan mata biyar ta taɓa yin aure da ƙananan shekaru. Mun shiga yankin Kavango da ke arewa maso gabashin Namibia inda aka fi yawan aurar da yara mata ƙanana. Kuma mun ci karo da wata matashiyar yarinya da ta bayyana mana nata labarin.
Majiku ƙauye ne da ke arewa gabashin Namibia. Nan ne garin su Hilda Mafuta. Ta girma ne a gaban kakarta tare da sauran yaran shida. Iyayenta na ta faɗi tashin ganin sun sauke nauyinsu, sai kakarta ta shirya aurar da ita lokacin da take shekara 16.
Ba ni na zaɓa ba, zaɓin kakata ne. Lokacin da na dawo hutun watan Agusta, an gina wancan ɗakin. Sai kakata take cewa akwai wani mutum ya zo gurina. Sai nake tambayar ta wane mutum ne kuma akan me ya zo gurina. Sai kakata take cewa ya zo ne yana nema na, kuma yana neman aurena. Sai na tambaye ta me yasa? Me yasa kika ba wa mutumin nan damar gina gida ba tare da an ji ta bakina ba?
Hilda ta auri mutumin da ya girme ta da shekaru 14. Amma fa ba ita kaɗai ba ce. Duba da abin da gwamnatin Namibia ta fitar, kaso 20 na 'yan mata ana tilasta musu yin aure da wuri, idan aka kwatanta da sama da kaso 4 cikin 100 kacal na 'yan maza. Da mamaki, auren ya yi wa ƙuruciyarta da neman iliminta mummunan cikas.
Mutumin yana da tsauri sosai a kaina kuma baya son na ci gaba da kasancewa da ƙawayena. Kuma dole ne idan na taso daga makaranta na dawo gida na ta yi mishi aikace-aikace koyaushe. Duk sai na ji a raina ni gaskiya waɗannan abubuwan sun yi min tsauri da yawa. Ni sai nake gani kamar azabtarwa ne.
Hukuncin da hatta 'yan gargajiyar da ke ƙauyen su Hilda suke fara yarda da shi, kuma suke kawarwa a hankali.
Saboda makaranta za mu iya cewa bai da kyau, aurar da yara duk da cewa akwai makaranta, amma a koda yaushe makarantar sai dai za mu iya cewa lokacin da take cikin makarantar za ta iya zuwa don al'adarta ta farko sannan ta sake dawowa makarantar.
Wato ɗabi'u suna canzawa, amma a aurenta, Hilda ta yi niyyar bin duk wani ra'ayinta.
Yana son ya samu haihuwar 'ya'ya da ni, amma ni kaina na ga cewa na yi ƙanƙanta da zan haifi 'ya'ya a shekaruna kuma ban yarda da wannan shawarar ba. Sai na je ƙaramin asibiti aka yi min allurar tsarin iyali. Amma lokacin da na je asibiti sai da na san da cewa bai san da zancen ba.
Da mijinta ya ga ba za ta taɓa ɗaukan ciki ba, sai auren Hilda ya ƙara yin tsauri fiye da na baya.
Mutumin nan bai taɓa ganin darajata ba. A daren da na yi niyyar rabuwa da shi ne ya nemi ya kusance ni, sai na ce mishi a'a, ina yin al'ada ne, shi ne ya mare ni. A gaskiya raina ya ɓaci sosai, shi ne na kwashe kayana na koma gidan kakata.
Auren ƙaddara nan shi ya jawo wa Hilda koma baya a harkar karatunta. Amma yanzu da take shekara 21 ta koma makaranta domin kammala karatun nata.
Abu guda da iyaye ya kamata su ringa lura da shi shine mutumin da za su bai wa 'yarsu. Mutum ne shi ma wanda iyayensa suka sa shi a makaranta ba aure suka yi mishi ba. Wannan mutumin shine zai zama wani saboda iyayensa sun kai shi makaranta.
Hilda ba ta da tabbacin sake yin aure ko kuma samun 'ya'ya ma. Amma tabbas a nan gaba, dole sai dai zaɓinta kawai.
Wannan labarin tabbas ya nuna irin yadda auren yara ƙanana yake katse rayuwar ƙuruciya. A nawa ra'ayin kuma, kamata ya aure ya zama ra'ayin mai shi. A wata mahangar kuma game da batun aure, shin ko kun lura da yawan sanya wata rawar bikin aure a kafofin sada zumunta? Abin sai ka ce gasa ne tsakanin ma'aurata kan waye zai taka rawar da tafi kyau. To wannan yayi na rawa har ya isa ƙasar Uganda. To bari mu dai ga wace irin rawar ake yayin takawa.
Abun sai ƙara shahara yake a bukukuwan aure cikin kwanakin nan. Bayan an gama ɗaurin aure a coci da alƙawarin aure, ango da amarya suna taya bikinsu da salon rawa kala-kala. A Uganda, mutumin da yake koyar da wannan salon rawa shine Alan Muhebwa, wanda ya ƙirƙiro salon rawan cusa wato, ma'ana wato ku jujjuya kwankwason ku.
Duk lokacin da ango da amarya suke son shaƙatawa a aurensu, sukan ɗauko hayar masu rawa na gargajiya ko makaɗa ko kuma wani mai fasahar. To a nan wata dabara da ta zo min, me zai hana mu samu ƙarin nishaɗi daga gurin amarya da angon da kuma 'yan tawagarsu?
Alan ne ke koya ma'aurata nau'ikan taka rawa daga duk faɗin nahiyar.
Ɗaya, biyu, Ɗaya, biyu. A wannan takun da nake so mi shine mu je ɗaya, biyu, ɗaya, biyu, mu je ɗaya, biyu, ɗaya. Ma'aurata yanzu sun fi yin abin da ake yayi. Wasu daga cikin ma'auratan sukan yi rawar da ake yayi, amma piano sannan kuma da yawa na san sun san rawar shaku-shaku. Eh, mun san.
Muna son wani abu na nishaɗi da jin daɗi, ga kuma ina son kaɗe-kaɗe, daman shi ya saba yin rawa ko da a makaranta.
Haka ne, gaskiya ne.
Shi ya sa muka ga
Eh, shi ya sa muka ga hakan ya ba mu dama wanda za mu iya haɗa nishaɗi da rawa.
Wanda ya haɗa tawagar gabaki ɗaya na angwaye da na amare gabaki ɗaya.
Eh, gaskiya.
Wato bukukuwan aure sun zama ababen fasaha a zamanin nan da alama sun koma babbar harkar kasuwanci babba. Da wannan muka zo ƙarshen shirin namu a yau. Kuna iya ganin ƙarin shirye-shiryen namu ko kuma ku shiga a dama da ku. Kuma ku san abin da za ku yi, ku biyo mu ta tashar mu ta YouTube ko Instagram. Ku yi sharhi ko ku ajiye mana wasiƙar ku ta adireshin mu na email 77@dw.com. Za mu kammala shirin wannan makon da waƙar mawaƙiya 'yar Najeriya wato Ayra Starr, ko ku yarda ko kar ku yarda shekarunta 19 ne kacal. Wannan daga ni ne. Sunana George Okachi.